Assalamu alaikum warahmatullah. Wato bayan Allah, ɗan guntun experience da nake da shi na rayuwa, 'yan shekaru na 'yan 20 haka, ban taɓa gani ba, wallahi ban taɓa gani ba miji ya fito yana ba ma maza labarin abin da ya faru da shi da matan shi akan gado. Amma na san samari no su gayu ana yi wannan tunda harkar banza ne. Wallahi ban taɓa gani ba, ba sharri ba. Ban taɓa ji ɗa namiji ya dinga ba da labarin sex life ɗin shi ma friends ko wani families ba. Amma yau mata in suka haɗu, za ki kwashi labarin abin da ke faruwa da mijinki. He's weak, he's that, he's that. Ba wani magani kika je nema ko a'a, ki je kina ba da labari for fun, baki san wa kike ba ma labarin mijinki ba. Ballantane har ki je wai wani WhatsApp group da wata malama za ta dinga baki assignment, yau ga abin da zaki da mijinki, ko ki recording, ko ki zo ki dawo kina ba da labari wai as an assignment. Ita malama ce tana koya miki kwanciyar aure. Wallahi wannan abin haramun ne. Ki je kina ba da labarin abin da kika yi da mijinki, kina ba ma wata a WhatsApp group, ko kina gaya ma wata yayarki, ko kina gaya ma wata ƙawarki, wallahi haramun ne. Wallahi mata ku kiyaye wannan petty petty abubuwan, ba tsanan ku aka yi ba. Amma akwai abin tsoro da Manzon Allah ya ce an gano za ku fi yawa a wuta. Ya gano, sorry. Akwai abun ba wanda ya tsane ku ƴan uwana, amma akwai abin tsoro, maganan da ake da Manzon Allah ne yayi na ya leƙa wuta ya ga mata sun fi yawa, shine abin tsoro. Irin wannan abubuwan wallahi ku kiyaye. Allah ya shirya mu baki ɗaya.